Dakarun sashi na uku na rundunar haɗaka ta ƙasa da ƙasa su yi nasarar kai wani samame a wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke Kwatan Doshi a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. A cewar babban jami'in da labaran rundunar haɗakar a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, a cikin sanarwa da ya raba manema labarai, ya ce a yayin farmakin sojojin sun yi artabu da 'yan ta'addan, inda suka yi nasarar kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP guda biyu. Laftanar Kanar Abdullahi ya bayyana cewa harin ya kai ga lalata maɓoyar 'yan ta'adda ne tare da ƙwato kayayyaki da dama da suka haɗar da bindiga ƙirar AK-47 guda bakwai da albarusai da dama da motocin ɗaukar makamai guda huɗu. Sai risitin da ake karɓar kuɗaɗe ga manoma da masunta guda 172 da rediyoyin wakin toki guda biyu da tarin magunguna iri-iri. Ya ƙara da cewa a ranar 11 ga watan Yulin shekarar 2024 a cikin Task Force Wulgo, wanda ya haɗar da sojojin Kamaru da kuma na Najeriya, 'yan Boko Haram da ISWAP guda biyar ne suka miƙa wuya. Waɗanda suka miƙa wuyar a hannun dakarun sojin sun haɗar da Baba Gana Ali mai kimanin shekaru 25, sai Madukau Abacha mai kimanin shekaru 20, da Alhaji Bako mai kimanin shekaru 27, da Muhammad Bataye mai kimanin shekaru 18, da Baba Gana Muhammad mai kimanin shekaru 15. Waɗannan mutane sun fito ne daga ƙauyukan Tumboma da ƙauyen Kutungula da ke ƙaramar hukumar Marte a jihar Borno. Kuma halin yanzu ana ci gaba da bincike kan tabbatar da tubar su. Kwamandan rundunar, Major General Ibrahim Sallau Ali, ya yaba wa dakarun sashi na uku Task Force da kuma rundunonin haɗin gwiwa bisa jajircewar su. Ya yi kira da sauran 'yan burbushin 'yan ta'addar suka rage da su ajiye makamansu su miƙa wuya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida.